Bayan shekaru 2 da watanni, Isra'ila da Hamas sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya. An saki fursunoni daga ɓangarorin biyu, an fara dawo da jama'a gida, kuma taimakon agaji ya fara shiga Gaza. Shirin Donald Trump ya tanadi kafa sabuwar gwamnati da sake gina yankin, tare da buƙatar Hamas ta miƙa wuya tare da ajiye makamanta. Abin tambayar a nan shine, shin ko Hamas za ta yarda ta ajiye makamanta? A wani labarin kuma za ku ji cewa Donald Trump da Xi Jinping za su gana a taron APEC domin rage rikicin kasuwanci a tsakaninsu. Duk da tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu, Amurka da China suna ƙara wa juna haraji, abin da ke barazana ga tattalin arzikin duniya. Ƙasar Sin wato China ta mayar da martani da tsauraran matakan kasuwanci, tana ƙarfafa fitar da kaya zuwa Turai, Afirka, Asiya a maimakon Amurka. A Afirka kuma za ku ji cewa matasa a Madagascar sun kifar da gwamnatin shugaba Andry Rajoelina, suna zargin sa da bin umarnin Faransa da rashin magance talauci a ƙasar. Sojoji sun ƙi bin umarnin harbin masu zanga-zanga, sun kuma shiga cikin masu zanga-zangar tare da ƙwace mulkin ƙasar. Rajoelina ya tsere daga ƙasar yayin da matasa ke kiran da a kafa Afirka sabuwa mai cin gashin kanta. To bari mu fara da yaƙin Gaza, inda bayan kwanaki 735 na yaƙi, bindigogi sun yi tsit a Gaza. Ba ƙarar fashewar bama-bamai ko kuma hasken makamai a sararin samaniya, ba kuma ƙarar harbe-harben bindigogi. Mutanen Gaza da Isra'ila sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya, yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki, kuma an dawo da zaman lafiya a Gaza. An sako duka fursunonin Isra'ila da Hamas ke riƙe da su, hakanan kuma Falasɗinawa fiye da 2,000 da ke kurkukun Isra'ila su ma sun sami 'yanci. Abin da ake ganin kamar ba zai yiwu ba yanzu ya tabbata. Wannan dai shine mataki na farko wanda wasu ke gani shine mai wahala, amma a zahiri shine mafi sauƙi. Abin da ke gaba shine mafi wahala. Yanzu tambayar a nan ita ce, me zai biyo bayan wannan yarjejeniya ta zaman lafiya? Ta yaya ne za a kula da wannan yarjejeniya ta zaman lafiya? Sannan ta yaya ne kuma za a sake gina Gaza? Me wannan ke nufi da Hamas, Netanyahu da kuma mutanen Gaza? Mutane sun fara dawowa garuruwansu, dubban jama'a na tafiya ta bakin teku zuwa birnin Gaza. Amma me za su tarar? Gidaje da gine-ginen da aka rushe. Taimakon agaji ma ya fara shiga Gaza. Motoci 173 ne suka shigar da kayan abinci da magunguna cikin Gaza. Sai dai hukumar agaji ta ce ana buƙatar aƙalla motoci 600 a kullum. Amma duk da haka wannan mafari ne. A Isra'ila kuma iyalai suna murna da zub da hawaye. Fursunoni 20 masu rai sun koma gida, amma Hamas ta riƙe gawarwakin mutum 28. Huɗu kawai daga cikinsu aka mayar a shekaran jiya, yayin da aka ci gaba da neman sauran 24. Kuma ƙungiyar Red Cross ce ke jagorantar duka wannan aikin. Kafin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, Isra'ila ta mamaye kashi 80 cikin 100 na Gaza, amma yanzu ta koma zuwa kashi 55 cikin 100. Janyewa daga sauran yankunan zai biyo baya bisa yadda tattaunawa ta kaya. Wannan ne ya kai mu ga tambaya ta gaba, shin me zai biyo bayan hakan? Shirin Donald Trump yana da matakai har guda 20. Na farko shine ƙirƙirar sabuwar gwamnati a Gaza, wacce ke kunshe da Falasɗinawa masu ilimin fasaha. Za a kafa kwamitin zaman lafiya wanda zai ƙunshi Trump da tsohon Firaministan Birtaniya Tony Blair. Su ne za su sa ido kan sake gina Gaza da kuma tattaunawa game da batun janyewar Isra'ila da kuma aiwatar da gyare-gyare a zirin. Bayan nan ne kuma za su miƙa mulki ga hukumar Falasɗinu wato PA, wacce ke mulki a yammacin kogin Jordan. Tambayar mu ta gaba ita ce, shin wane ne zai kula da tsaron Gaza bayan yaƙi? Shirin Trump ya tanadi ƙungiyar sojojin ƙasa da ƙasa daga Qatar, Masar da kuma Turkiyya, wacce za ta na kula da tsaron yankin, wato dai kamar masu gadin tabbatar da zaman lafiya a Gaza. Daga nan ne shirin zai nausa zuwa zuba hannun jari, yankunan tattalin arziki na musamman da kuma haraji mai sauƙi. Sai dai amma har yanzu ana nesa da yin duka wannan. Hallau shirin ya buƙaci Hamas da ta miƙa wuya, ta ajiye makamanta, ta kuma daina mulki a Gaza. Amma shin ko Hamas za ta yarda da wannan? Mun ga bidiyon yadda Hamas suka tsaya suna gadin fursunoni yayin da aka sako su a ranar Litinin, suna masu alfahari riƙe da bindigoginsu, alamar cewa dai ba su shirya miƙa wuya ba. Idan har suka ƙi miƙa wuya kuma, Netanyahu wanda ya alkawarin rushe Hamas na iya dawowa fagen daga. Idan kuma Hamas ta amince ta miƙa wuya, to shirin Trump ya yi musu afuwa. Hakanan shugabanninsu za su iya barin Gaza cikin aminci. Shugaba Netanyahu shi ma yana cikin mawuyacin hali. Za a gudanar da zaɓe a Isra'ila a cikin shekara mai zuwa ko ma kafin lokacin.
Rahotanni sun nuna cewa jam'iyyarsa ba za ta ci nasara ba a zaɓe. Bugu da ƙari, yana fuskantar shari'ar cin hanci a ƙasar. A da ya keɓe kansa da yaƙin Gaza ya tsira da kujerarsa, amma yanzu babu duka waɗannan, wanda hakan ya sa makomarsa ba ta da tabbas. Trump ma ya yi ishara da cewa ya kamata a yi masa afuwa a jawabin da ya gabatar a Majalisar Isra'ila Knesset. Ga al'ummar Gaza kuwa, burinsu shine zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma sake farfadowa da yankin. Amma zaman lafiya ba wai rashin yaƙi ba ne kawai, yana buƙatar samun ci gaba da kuma walwalar al'umma. A yanzu haka an lalata kashi 83 cikin 100 na gine-gine a Gaza. Yaƙin ya bar ton 55,000 na buraguzan gini, wanda ya ninka ginin firamid na Giza sau 13. Ana buƙatar kuɗi dala biliyan 70 domin sake gina Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashen Larabawa da na Yammacin Duniya sun amince da su kawo ɗauki. Sai dai amma akwai abin da ba a iya gina shi da siminti, wato rayukan mutanen da aka rasa. Mutane fiye da 68,000 ne suka mutu cikin shekaru 2, iyalai da dama sun rabu da juna. Don haka tsagaita wutar kaɗai ba zai dawo musu da rayukansu ba. A ƙarƙashin shirin Donald Trump akwai buƙatar ƙirƙirar ƙasar Falasɗinu, amma shi kansa Trump ɗin bai tabbatar da yiwuwar hakan ba. Ba wai muna magana ne a kan ƙasa ɗaya ko biyu ba, muna magana ne kan sake gina Gaza. Sai mun gani daga baya sai mu ga me ya fi dacewa. Netanyahu kuwa ya ce ba zai amince da tsarin kafa ƙasashe biyu ba, yana ganin hakan kamar ba da lada ne ga Hamas, amma ƙasashen Larabawa suna da ra'ayi na daban, sun ce yanzu ne lokacin da ya dace da a samar da ƙasar Falasɗinu domin zaman lafiya mai ɗorewa.
أعيد التأكيد.
Muna goyon bayan tsarin ƙasa biyu domin tabbatar da muradan Isra'ila da Falasɗinu su rayu cikin zaman lafiya. Tambayar a nan shi ne, yanzu yaya al'amura za su kasance? Hakan zai dogara ne ga Donald Trump, domin idan tattaunawa ta gaza, Isra'ila za ta iya komawa filin yaƙi, kuma Trump ne kaɗai zai iya hana hakan. Haka zalika shi ne mutum ɗaya tilo da zai iya matsawa ƙawayen Hamas kamar Qatar, Masar da Turkiyya domin su matsa lamba a kan Hamas. Tattaunawa irin wannan kuwa ba lalle ne ta faru a gaban kyamara ba, sai dai a bayan fage cikin sirri. Amma hakan na da ikon canza makomar Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. A wani labarin kuma za ku ji cewa ƙasar Sin wato China tana da matsala da Donald Trump. Tattalin arzikinta wanda shine na biyu mafi girma a duniya baya iya fahimtar fadar White House. A bainar jama'a shugaba Donald Trump yana cewa har yanzu akwai yiwuwar a cimma yarjejeniya da ƙasar Sin. Ga abin da yake cewa: Ina ganin za mu iya daidaitawa da ƙasar Sin. Kaga, ina da kyakkyawar alaƙa da shugaba Xi, mutum ne mai izza, mai wayo, kuma shugaba ne na gari ga ƙasarsa. Ina da kyakkyawar alaƙa da shi, kuma ina ganin za mu daidaita komai. Amma a zahiri ayyukansa sun nuna akasin haka. Tun watanni da dama da suka gabata Amurka da ƙasar Sin suke tattaunawa, amma har yanzu ba su cimma matsaya ba. Yaƙin kasuwanci da ke tsakaninsu yana ƙara tsananta, kuma ɓangarorin biyu na ƙara matsawa juna lamba. Sakamakon haka barazanar durƙushewar tattalin arzikin duniya yana ƙaruwa, kuma a yau wani sabon babin rikici ya buɗe. Amurka da ƙasar Sin sun ƙaddamar da sabon harajin tashar jiragen ruwa. Ana cazar waɗannan kuɗaɗe ne akan kowane ƙaramin jirgi da ya isa bakin teku, wato tashoshin jiragen ruwa na Amurka za su ɗora haraji akan jiragen ruwan Sinawa. Haka ma ƙasar Sin za su ɗora haraji akan jiragen Amurkawa. Wannan fa ba ƙaramin haraji ba ne, 'yan kasuwa za su iya biyan miliyoyin daloli idan suna jigilar manyan kayayyaki. Wannan na iya sawa manyan kamfanoni su kasa ci gaba da kasuwanci, amma Beijing ba ta tsaya a nan ba. Hukumar kula da kasuwanci ta ƙasar Sin ta ƙaddamar da binciken hana mamaye kasuwanni akan babban kamfanin fasaha na Amurka wato Qualcomm. Ana zargin kamfanin da wasu take-taken da suka shafi mallakar wani sabon kamfani, amma wannan ba wani abu ne da ya faru sau ɗaya ba. Tattalin arzikin Sin yana aiwatar da dabaru da aka tsara sosai. A makon da ya gabata ma, Beijing ta sanar da jerin matakan tattalin arziki da za ta gudanar. Ta ƙara tsaurara dokokin fitar da muhimman ma'adanai waɗanda ake amfani da su wajen ƙera wayoyi, kwamfutoci da sauran na'urorin zamani. Ƙasar Sin na da mallakin kusan duka waɗannan ma'adanai gaba ɗaya a duniya, yanzu kuma ta rage fitar da su. Ta ƙi raba fasahar sarrafa waɗannan ma'adanai, ta kuma rage shigo da waken soya daga Amurka. Shi ma Trump bai tsaya a nan ba, ya mayar da martani kamar yadda aka saba. Ya yi barazanar ƙarin harajin kashi 100% akan kayayyakin ƙasar China. A zahiri ma wasu daga cikin kayan harajin sun riga sun fara aiki akan kayan katako, kayan kicin da kayan ɗaki masu laushi. Amurka na shigo da mafi yawancin waɗannan kayayyaki daga ƙasar Sin.
Kuma yanzu ana cazar ƙarin kuɗin haraji a kansu. A taƙaice dai, yaƙin kasuwanci ya ƙara tsananta, ya kuma fara shafar sassa daban-daban na tattalin arzikin ƙasashen biyu. Amma duk da haka, Trump har yanzu yana barazanar ƙarin haraji, duk da cewa ana shirya ganawarsa da shugaba Xi Jinping a ƙarshen wannan watan. Eh, wannan shine saƙon da shugaba ya bayar. Ya ce akwai yiwuwar a tura ganawar gaba, amma manufar a nan ita ce a ba su lokaci su tattauna. Trump da Xi za su haɗu a ranar 29 ga watan Oktoba a Koriya ta Kudu, yayin taron ƙungiyar haɗin gwiwar tattalin arzikin ƙasashen Asiya da tekun Pacific, wato APEC. Kafin wannan ganawa, Trump na iya yin abin da ya saba, wato ƙara matsa lamba domin samun yarjejeniyar da za ta amfani Amurka. Wannan shine salon siyasarsa, sai dai amma ƙasar Sin ta nuna kanta a matsayin abokiyar hamayya mai ƙarfi, duk da harajin da Amurka ke ɗora mata. Fitar da kayayyaki daga ƙasar Sin ya ƙaru sama da kashi 8% a watan Satumba, wato kashi mafi girma cikin watanni 6. Jimillar fitar da kayayyaki kuwa ta kai dala biliyan 320. Yadda ƙasar Sin ta yi hakan kuwa abin mamaki ne. Ko da yake ta rasa kasuwa a Amurka, inda fitar da kaya ya ragu da kashi 27% a wata guda, ta mayar da hankali ga kasuwannin Turai da sauran yankuna. Fitar da kayayyaki zuwa ƙasashe da ba na Amurka ba ya ƙaru da kashi 15%, wato kashi mafi girma tun watan Maris ɗin shekarar 2023. Sai dai kuma ƙasar Sin na mayar da kayan tattalin arzikin ƙasa a matsayin makamin yaƙi. Matakan da aka fara ɗauka domin ƙasar Amurka kaɗai yanzu sun fara shafar ƙasashen Turai. Misali, saka takunkumi kan muhimman ma'adanai ya fara ne daga ƙasar Amurka kawai, amma yanzu an ɗora su har akan kamfanonin ƙasashen Turai. Wannan ne ya jefa ƙungiyar Tarayyar Turai cikin fargaba. Ministan harkokin wajen Denmark, wanda ƙasarsa ke riƙe da shugabancin Tarayyar Turai a yanzu, ya ce, "Ya kamata mu mayar da martani mai ƙarfi." Yanzu shugabannin Turai suna cikin damuwa, suna tsoron kada rikicin kasuwanci tsakanin Amurka da Sin ya ƙara yaɗuwa har ya girgiza tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. Kuma idan Trump da Xi suka kasa samun mafita, duniya za ta fuskanci babban rikicin tattalin arziki mai zuwa. A wani labarin kuma, za ku ji cewa matasa a ƙasar Madagascar sun hamɓarar da gwamnatin Rajoelina saboda alaƙarsa da Faransa. Madagascar dai wani tsibiri ne mai cike da dazuka da kuma kyawawan namun daji a cikin tekun Atlantika, yanzu kuma ya zama wata cibiya ta tashin hankali a nahiyar Afirka. A yau matasan ƙasar sun yi abin da babu wanda ya taɓa tsammani, sun kifar da gwamnatin shugaba Andry Rajoelina, suna zargin sa da zama wakilin Faransa a ƙasar da ke da fama da yunwa, rashawa da kuma matsanancin talauci. Tun a watan Satumba titunan babban birnin Antananarivo ke cike da hayaniyar matasa. Sun fito suna cewa sun gaji da mulkin da bai taɓa kawo sauyi ba tun bayan samun 'yanci daga Faransa a shekarar 1960. Sun kafa ƙungiya mai suna Gen Z Madagascar, wani sabon ƙarni na matasa da ke neman gwamnatin da za ta saurari talaka, ba wai wacce ke bin umarnin ƙasashen waje ba. Sun zargi Rajoelina da yin amfani da mulkinsa wajen kare muradan Faransa maimakon kare 'yancin 'yan ƙasarsa. Ba wai kawai muna yaƙi da mutum ɗaya ba ne, a'a, muna yaƙi ne da tsarin da ya cutar da ƙasarmu shekaru aru-aru. Kusan kashi 75% na 'yan ƙasar Madagascar na rayuwa ne a ƙarƙashin matsanancin talauci. Abinci ya yi tsada, wutar lantarki da ruwan sha sun zama kayan alatu, sannan kuma ayyukan yi sun yi wahalar samu. Abin da ya fara a matsayin zanga-zangar rashin ruwan sha da kuma wutar lantarki ya rikide zuwa babban juyin mulkin siyasa. A ciki abin da ya fi bada mamaki shine sojojin CAPSAT, ƙungiyar sojoji ne na musamman ta Madagascar, sun ƙi yin harbi kan masu zanga-zangar, a madadin hakan ma sun haɗu da jama'a, sun kuma buƙaci shugaban da ya sauka daga kan karagar mulki. Jim kaɗan bayan hakan, majalisar ƙasar ta kori shugaba ta hanyar kaɗa ƙuri'ar tsige shi. A mintuna kaɗan kuma CAPSAT ta ƙwace mulkin gaba ɗaya. Shugaba Rajoelina kuwa, wanda ke da takardar shaidar zama ɗan ƙasar Faransa, ya gudu daga ƙasar yana mai zargin an shirya kashe shi da yunƙurin yi masa juyin mulki. Amma jama'a sun ce wannan ba batun tsaro ba ne, batu ne na sake mallakar ƙasarsu daga hannun Faransa daga tsohon tsarin mulkin mallaka. Masu sukar Rajoelina suna cewa Faransa har yanzu tana jan ragamar siyasar Madagascar, tana tsoma baki cikin harkokin mulkin tattalin arzikin ƙasar. Wasu ma suna zargin Paris da taimakawa Rajoelina wajen tserewa daga ƙasar. Faransa ta ce tana kira ne kawai da a kiyaye kundin tsarin mulki da zaman lafiya, amma al'umma sun ɗauki wannan a matsayin tsoma baki a harkokin ƙasarsu.
Ba Madagascar kaɗai ba, sauran wasu ƙasashen Afirka su ma sun fuskanci irin wannan sabuwar guguwa ta matasa. A Nijar, matasa sun kifar da gwamnatin Bazoum, suna zargin gwamnatin Bazoum da dogaro da Faransa. Sannan haka abin yake a Burkina Faso da Mali. Yanzu haka Madagascar ita ma ta shiga jerin waɗannan ƙasashe. Tashin hankali yana ƙaruwa a Madagascar, gwamnati ta durƙushe kuma makomar ƙasar na cikin ruɗani. Amma abin da ya faru a Madagascar na iya zama sabon babi na tarihin nahiyar Afirka, lokacin da matasa suka fara tashi tsaye suna ɗaukar matakin canjin gwamnati. Muna son gwamnatin da za ta saurare mu, ba wacce za ta saurari Paris ba. Wannan ita ce muryar da ke tashi a titunan Antananarivo, kuma murya ce da ke ƙara ƙarfi a duka faɗin nahiyar Afirka. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.